Annabi Suleiman alaihi salam yakan yi umarni, ya umarci iska ta yi tafiya a rana ɗaya, tafiyar da jirgin sama zai iya yi cikin wata 2. Wali Suleiman riha wuduha shahrun wa rawahuha shahar. Tafiyar safe na wannan iskar tafiyar wata ɗaya, tafiyar yamma na wannan iskar tafiyar wata ɗaya, wata 2 kenan a yini ɗaya. Tun da aka yi duniya ba wannan ci gaban ba. Ba irin rocket yau da za a kera ya yi tafiyar wannan iskar. Annabi Suleiman alaihi salam yana da sojoji daga aljanu, yana da sojoji daga mutane. Idan yana son gwalagwale a cikin ruwa, shaidanu yake turawa. Wa shayatina kulla banna'in wa ghawwas. Kawai su yi nutso a cikin ruwa su ɗebo luluyi da abubuwa da zinari da komai. Hai, ba sai an nemo injin ko an ce ai refinery ba. Shi yana da su already, yana buƙata kawai za a ɗebo a kawo ne. Wannan ci gaba ba taɓa yi ba a duniya. Idan yana son gini, haka kawai zai zo ya tsaya, ya bar aljanu suna gini komin tsawon wannan gini. Ba shi ne ba su gini ba, suna kan yi, yana tsaye, yana dogare da sandarsa. Ba su sani ba, an yi shekara da shekaru kawai suna zuba gini. A sai Annabi Suleiman alaihi salam ya rasu, ba su sani ba. Har sari ya zo ya cinye wannan sandar, kawai sai ya faɗi. Falamma kharra tabayyana aljinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azab al-muhin. Daga nan suka gane cewa, ah, ai da mun san cewa ya ma rasu, ai da ba mu wahala da kanmu mun ci gaba da aiki ba. Wannan wani sirri ne kuma yake nuna maka kai shugaba, duk inda kake shugabanci ka tabbata akwai monitoring. Kana shugaban makaranta ne, kana shugaban ma'aikata ne, kana shugaban menene, wallahi idan ba a ganin ka, ba a zuwa ka tsaya, to wallahi aiki ba zai tafi daidai ba. Ka zuba ido ka gani, ka tabbata kuma ya tafi daidai. In ba ka nan, ha'inci zai komai imanin ma'aikatanka, komai imanin su.